Wata kotu da ke birnin tarayya Abuja ta yanke hukunci a kan shugabannin ƙungiyar Ansaru da aka kama a yankin Kaduna. Wata kotu da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta yanke hukunci ne akan wasu daga cikin kwamandojin ƙungiyar Ansaru da aka kama a 'yan kwanakin baya. Kotun dai ta yanke wa Mahmud Usman, kwamandan Ansaru, hukuncin shekara 15 bayan ya amsa laifi na ginar ma'adanai ba kan ka'ida ba. Mai shari'a Emeka ya ba da umarnin tsare shi ne har zuwa shari'ar sauran tuhume-tuhume 31, inda aka ɗage ta zuwa Oktoba 21. Babban kotun tarayya da ke Abuja a ranar Alhamis ta yi zama domin yanke hukunci akan kwamandan ƙungiyar Ansaru da aka cika hannu da shi a yankin Kaduna. Kotun ta yanke wa kwamanda Mahmud Usman hukuncin ɗaurin shekara 15 a gidan gyaran hali bayan samun shi da laifuka daban-daban wanda suka shafi ta'addanci. Rahotanni da Channel TV ta bayar ta ce hukuncin ya biyo bayan cafke wasu daga cikin kwamandojin Ansaru wanda Usman na cikinsu. Hukumar DSS ce ta gurfanar da Usman, wanda ya amsa laifin haƙar ma'adanai ba bisa kan ƙa'ida ba, da haka ce yana taimaka masa wajen samun makamai don yin ta'addanci da satar mutane. Mai shari'a Emeka dai ya ba da umarnin tsare shi ne a hannun DSS har zuwa shari'ar sauran tuhume-tuhume 31 da ake yi masa. Masu sauraro, idan yau ne shigar ku na farko wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe idan kafin ku danna alamun ƙararrawa, da zarar mun saki labari zai iso muku. A cikin tuhume-tuhume 32 dai an zargi Usman Abubakar Abba mai kai hari a Wawa Cantonment na sojojin Najeriya a yankin Kainji 2022. An ce harin dai ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da samun horo akan makamai da kera abubuwan fashewa daga sansanonin ta'addanci daban-daban. Haka kuma an ce sun samu horo akan dabarun yaƙi daga wata ƙungiyar ta'addanci a yankin Mali kafin kotu ta ɗage shari'ar zuwa Oktoba 21. Hukumar DSS dai ta zargi shugaban da kitsa hari a gidan yarin Kuje a 2022, wanda ya kubatar da sama da bursunoni guda 600 a wannan lokacin da suka kai wannan mummunan hari. Sannan kuma an ce sun shirya kai wani mummunan hari a yankin da ake haƙar ma'adanai uranium a jihar Neja da yin garkuwa da faransoshin Columbus a 2013 da sauran manyan laifuka, cewar rahoton Punch. Nuhu Ribadu dai ya tabbatar da kama su ne, yana mai cewa an samu nasarar kama su ne bayan haɗin gwiwar jami'an tsaro, inda ya bayyana Usman a matsayin jagoran Ansaru. Ya ce Mamuda ya kasance yana jagorantar ɗakin da ake kulle mutane da ake kira da Mamudawa a kusa da Kainji National Park, yayin da ƙungiyar Ansaru ta samu asali a yankin Kano a 2012. A makonnin baya dai rahoton da ya gabata cewa gwamnatin Najeriya ta sha yabo bayan kama shugabannin ƙungiyar Ansarin na ta'addanci a yankin Kaduna. Amurka dai ta yaba ma nasarar ne tare da ƙara ƙarfafa jami'an tsaron Najeriya ganin gurfanar da dole ya an gurfanar da shi domin ya girbi abubuwan da ya shuka na ta'addanci da ya da kisan mutane a sassa daban-daban. Haka zalika kuma Birtaniya ta yaba da ƙoƙarin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, wajen kama 'yan ta'adda da ya yi a jihar Kaduna. Masu sauraro, wannan shi ake cema kumburi ga doki sakiya ga jaki, wanda suka yi ƙoƙari daban, wanda ake yaba ma daban. A nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu ƙara zaƙulo muku wasu labaran. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.